Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta zargi shugaban majalisar wakilai da yaudarar ta kan janye yajin aiki. Gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a karo na biyu. Shugaban hukumar kiyaye haɗura ta tarayya ya koka kan keta haddi na doka da oda da kuma yadda direbobi ke yawan haɗura. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, hauhawar farashin kayan abinci da kuma dalar Amurka na yin illa ga al'ummar Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka za ta ƙarfafa aikin bincike da leƙen asiri na hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. A labaran wasanni kuwa, gwarzon gasar ƙwallon ƙafa ta duniya Lionel Messi na shirin komawa bakin aiki a ƙungiyar PSG a mako mai zuwa. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta zargi shugaban majalisar wakilai Mr. Femi Gbajabiamila da yaudara, inda ya nemi ƙungiyar ta janye yajin aikin da ta kwashe watanni 8 tana yi a watan Oktoba, tare da cewa gwamnati ba za ta biya bashin da mambobin ƙungiyar ke binta ba. Wakiliyarmu Rahama Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban ƙungiyar Farfesa Emmanuel Osodeke ya yi wannan zargin ne a ranar Talatar da ta gabata a wata hira ta musamman da manema labarai a lokacin da aka nemi ya yi ƙarin haske kan shiga tsakani da kakakin majalisar ya yi da kuma halin da suke ciki da gwamnatin tarayya. Farfesa Emmanuel ya ce ƙungiyar na ganin girman shugaban majalisar, kuma hakan ne ya sa ƙungiyar ta shiga tattaunawa da shi don warware matsalar da ke tsakaninta da gwamnatin tarayya. Ya ce Gbajabiamila ya gabatar da wata takarda da ya sanya wa hannu ga shugabannin ƙungiyar da ke nuna cewa gwamnati za ta biya gaba ɗaya albashin da mambobinta ke binta na tsawon watanni 8 tare da gaggauta ɗaukar wasu matakai na magance matsalolin da ake fuskanta a fannin ilimi. Ya ce ƙungiyar ta janye yajin aiki bisa saboda shiga tsakani da shugaban majalisar ya yi a lokacin tare da tunanin cewa za su cika alkawarin da suka ɗauka. Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ce gwamnatinsa za ta fi mayar da hankali wajen bunƙasa ayyukan da za su kawo ci gaban al'umma idan aka sake zaɓensa a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Wakiliyarmu Samira Ibrahim na ɗauke da ƙarashin labarin.
Gwamnan ya bayyana haka ne a wajen ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen sa karo na biyu a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke mazaɓar Majalisar Dattawa ta Zamfara ta Arewa. Ya ce idan aka zaɓe sa a karo na biyu zai ƙarfafa ayyukan raya ƙasa, musamman gina tituna da sauran manyan ayyuka da za su kawo ci gaba a cikin al'umma. A cewarsa, a ƙoƙarin inganta fannin ilimi, gwamnatinsa za ta kafa hukumar kula da harkokin ilimi a dukkanin ƙananan hukumomi 14 na jihar domin tabbatar da ganin malamai sun yi aiki yadda ya kamata. Ya kuma yi alƙawarin ba da himma wajen samar da tsaro, ƙarfafa matasa, kyautata jin daɗin ma'aikata da duk wani ci gaban tattalin arziki na al'ummar jihar. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya zama shugaban yaƙin neman zaɓen gwamna na jam'iyyar APC, ya yi kira da a ba da cikakken goyon baya da kuma fafutukar ganin an dawo da Matawalle domin ganin an samar da shirye-shiryen ci gaban da ya kamata. Ya ce a karon farko ɗaukacin 'yan siyasar jihar Zamfara sun zama ɗaya, sannan ya ba da shawarar kada a kaɗa ƙuri'ar wata jam'iyya ba jam'iyyar APC ba a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Gidauniyar TY Buratai Humanity Care Foundation ta yaba wa gwamnatin tarayya bisa sake dawo da tarihi a makarantun ƙasar nan. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun babban coordinator gidauniyar Ibrahim Dahiru Ɗan Fulani, Sadaukin Garkuwan Keffi, ta bayyana cewa babban majiɓin gidauniyar da kansa masanin tarihi ne. Don haka ya taya ɗaukacin masana tarihi murna tare da yin kira ga dukkan shugabannin makarantu da su fara koyar da tarihi a makarantun cikin gaggawa kamar yadda gwamnatin tarayya ta umarce su. Haka kuma ta taya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan ma'aikatar ilimi ta tarayya Malam Adamu Adamu murnar wannan muhimmiyar shawarar. Ƙungiyar Garkuwan Keffi ta yi kira ga iyaye da su cusa ilimin tarihi ga 'ya'yansu domin a samar musu da abubuwan da suka faru a baya Waɗanda za su siffanta su a yau da kuma shirya musu gobe. Shugaban Hukumar Kiyaye Haɗurra ta ƙasa, Dauda Ali Biu, ya koka kan keta haddi na doka da oda da kuma yadda direbobi ke yawan haɗurra saboda tuƙin ganganci a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Muƙaddashin rundunar ya gargaɗi masu aikata irin waɗannan munanan ayyukan wajen yin amfani da hanya da su daina daga yanzu, domin rundunar ba za ta bar su ba idan har aka kama su. Ya bayyana hakan ne biyo bayan keta haddin da ake yi da kuma yin tuƙin ganganci, wanda ya kai ga haɗarin da ba za a iya kauce masa ba, wanda ya afku kan hanyar Ibadan zuwa Lagos, 'yan mintuna kafin unguwar Guru Maraji ta hanyar Oyo, da kuma hatsarin Mokwa wanda ya auku da ƙarfe 3:30 na safe, da kuma wani hatsarin Otukpo da ya faru da safiyar ranar 27 ga watan Disambar shekarar 2022. Wakilinmu Mubarak Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cewar binciken farko da aka gudanar kan munanan haɗurran, hatsarin da ya auku a Ibadan ya haɗa da wata mota ƙirar Toyota Bus, a yayin da haɗarin Mokwa ya rutsa da wata tirela da ta taso daga Legas wadda ta yi karo da wata motar bas sakamakon faɗuwar bishiya da ta toshe babbar hanyar. Ya kuma yi kira ga jama'a da su riƙa kiran Hukumar Kiyaye Haɗurra domin ba da bayani ta layin 122 da gidan rediyon National Traffic a kan mita 107.1, wanda a kodayaushe ake samu ga duk masu amfani da hanyar, don bayar da rahoton gaggawa a kowane lokaci. Mubarak Ibrahim, rahoton SVTV.
Wasu 'yan bindiga sun ƙona gidan shugaban jam'iyyar APC na jihar Ebonyi, Stanley Okoro Emegha. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da ƙarfe 10:18 na dare a ranar Litinin 26 ga watan Disambar shekarar 2022 a Ikoli Edda cikin ƙaramar hukumar Afikpo ta Kudu a jihar. Wakiliyarmu Rahama Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Rahotannin sun ƙara da cewa a ranar 24 ga watan Disamba, Okoro Emegha ya yi fatali da zaɓen wata ƙungiyar matasa a cikin al'ummar da ta samu fitowa wasu masu biyayya ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Afikpo ta Kudu, Eni Chima, a matsayin manyan jami'an ƙungiyar. Shugaban jam'iyyar APC, a cewar wata majiya, ya nuna rashin jin daɗinsa kan zaɓen, inda aka ce ya ja hankalin sabon shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Chima Ekumankama, wanda ya soke zaɓen tare da yin kira da a wargaza ƙungiyar. A wata ziyara da shugaban jam'iyyar APC ya kai yankin, an ce 'yan ta'addan sun buɗe masa wuta tare da jami'ansa na Ebubeagu, inda suka yi ta harbi da bindigogi. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban jam'iyyar APC Okoro Emegha ya ce wasu 'yan daba masu biyayya ga wani ɗan siyasa a yankin sun kai masa hari, inda ya ce waɗanda ake zargin ma sun ƙona masa gida. Rahoton kenan, Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Wasu 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kashe wata ma'aikaciyar sojin sama mai suna Mrs. Helen Bodos mai ritaya a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau. 'Yan bindigar sun kai hari gidan mamaciyar da ke unguwar Don a Jos ta Arewa da misalin ƙarfe 8 na dare a jajibirin Kirsimeti. A cewar rahoton, masu garkuwa da mutanen sun yi harbi ta iska don tsorata mazauna unguwar kafin su wuce gidan ma'aikaciyar sojin mai ritaya. Ɗaya daga cikin mazauna gidan da suka tsere ya bayyana cewa wasu daga cikin masu garkuwa da mutanen ne suka kewaye gidan, yayin da huɗu daga cikinsu suka kutsa cikin ginin gidan tare da yin yunƙurin sace ɗanta, wanda matar ta bijire. Majiyar ta kuma ƙara da cewa a cikin roƙo da kuma ƙoƙarin hana yin garkuwa da ɗanta, sai ɗaya daga cikin masu garkuwan ya ja bindigar ya harbe matar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da saƙon ta'aziyya ga tsohon kakakin Majalisar Wakilai, Ghali Na'Abba, wanda ɗan uwa ne ga Bashir Usman Tofa, wani makusancin shugaban ƙasa a siyasance. A cikin saƙon ta'aziyyar da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Talata a garin Abuja, shugaban ya bayyana rasuwar a matsayin babban rashi. Ya yi addu'ar Allah ya ji ƙanta da rahama ya kuma ba su haƙurin jure rashin da suka yi. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa hauhawar farashin kayan abinci da kuma dalar Amurka na yin illa ga al'ummar Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa. Rahoton ya ce hakan ya saka mutane da dama da ke zaune a waɗannan ƙasashe cikin mawuyacin hali, inda wasu ba sa samun abinci sau uku a rana, yayin da wasu magidanta ke fitar da yaransu daga makaranta. Rahoton ya bayyana cewa illar hauhawar farashin kayan abinci da kuma faɗuwar farashin darajar kuɗi ya ƙaru a ko'ina, inda ya kai matsayin tarihi a shekarar 2022. Wannan ƙalubale ne ga samar da abinci a duniya, amma musamman ga ƙasashe masu tasowa da ke shigo da abinci daga waje. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Gwamnatin ƙasar Amurka za ta ƙarfafa aikin bincike da leƙen asiri na Hukumar Yaƙi da Fatauci da Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa da kuma tattara bayanan sirri domin gurfanar da masu laifi a gaban kotu. Kakakin hukumar Mr. Femi Babafemi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a garin Abuja. Ya ƙara da cewa tallafin ya fito ne daga ofishin kula da harkokin miyagun ƙwayoyi da tabbatar da doka da oda na ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Hakan ya biyo bayan kyautar Naira miliyan 500 da hukumar ta samu daga ƙungiyar Abdulsamad Rabiu Initiative domin gudanar da wasu muhimman ayyuka. Ya bayyana cewa tallafin na Amurka ya samo asali ne daga buƙatar shugaban hukumar, Brigadier Janar Buba Marwa, ya gabatar yayin ganawa da manyan jami'an Amurka a Abuja da kuma Washington DC. A labaran wasanni kuwa, gwarzon gasar ƙwallon ƙafa na duniya Lionel Messi na shirin komawa bakin aiki a ƙungiyar PSG a mako mai zuwa. Messi mai shekaru 35 shine hamshakin 'yan wasan Argentina da suka lashe gasar cin kofin duniya da aka yi a Qatar kwanaki 10 da suka wuce, inda ya zura ƙwallaye biyu a wasan ƙarshe da suka kara da Faransa. Daga nan ya koma Argentina tare da takwarorinsa domin murnar nasarar da suka samu a gasar cin kofin duniya karo na uku. Da alama Messi ba zai buga wasanni biyu na Ligue 1 da kuma gasar cin kofin Faransa a Chateauroux ba. Wataƙila zai dawo a ranar 11 ga watan Janairu. Ana kuma sa ran zai zauna da shugaban PSG Nasser Al-Khelaifi da sauran manyan jami'an kulob ɗin domin ƙara wa'adin kwantiraginsa a babban birnin ƙasar Faransa na tsawon kaka ɗaya da zai ƙare a bazara. Sauran 'yan wasan PSG na gasar cin kofin duniya, musamman Kylian Mbappe da Neymar, za su buga wasannin gaba. Mbappe ya koma atisaye kwanaki 3 kacal da kammala gasar cin kofin duniyar. Ta duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta zargi shugaban majalisar wakilai da yaudarar ta kan janye yajin aiki. Gwamnan jihar Zamfara ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a karo na biyu. Shugaban hukumar kiyaye haɗura ta tarayya ya koka kan keta haddi na doka da oda da kuma yadda direbobi ke yawan haɗura. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, hauhawar farashin kayan abinci da kuma dalar Amurka na yin illa ga al'ummar Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka za ta ƙarfafa aikin bincike da leƙen asiri na hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. A labaran wasanni kuwa, gwarzon gasar ƙwallon ƙafa ta duniya Lionel Messi na shirin komawa bakin aiki a ƙungiyar PSG a mako mai zuwa. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.